Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Su sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Alhaji Umar Naƙala, da farko masu sauraro za su so su ji tarihin rayuwarka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu. Inna Allaha balighu al-amra qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Muna miƙa godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala, tsira da aminci ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice, kafin dan bayyana takaitaccen tarihi na, zan yi miƙa ta'aziyya da alhini da ya same mu a unguwarmu, wanda muka yi rashin 'yan uwa a wannan unguwa ta mu ta Gwangwazo mai albarka, Badai Abba da Sani GA. To muna miƙa wato ta'aziyya ga shauran 'yan uwa a duk inda suke a faɗin ƙasar nan ta rashin 'yan uwan nan namu da muka yi da Badai Abba da Sani GA. Allah ya rahamta musu, Allah ya sada su da shugaba sallallahu alaihi sallama. Halayensu na gari da ake ta faɗi, to Allah ya sa ya bi su, Allah ya rahamta musu. Abu na biyu, sunana Umar Buhari Shema, wanda aka fi sani da Sarki Umarin Naƙala. A taƙaice, ni an haife ni a unguwar Gwangwazo cikin birnin Kano 1970. Na yi karatattuka da yawa tun daga firamare, sakandare, digiri na ɗaya, digiri na biyu, na yi masters a business administration. Bayan haka ina aiki a ma'aikatar raba arzikin ƙasa a Abuja. Saboda haka ina da mata da 'ya'ya, masha Allah, Allah ya albarka.
Amma mai sauraro zai so ya ji, tunda an yi firamare, muna da makarantun firamare a nan yankin eriyar Gwangwazo, yankin Gwangwazo.
To, na yi makarantar firamare a Gidan Makama Primary School. Na yi makarantar sakandare a Aminu Kano Community Commercial College, Goron Dutse.
Goron Dutse.
Na yi diploma a business administration. Na yi HND a business administration. Na yi PGD a accounting. Na yi masters a business administration, kamar yadda na faɗa. Insha Allah.
To Allah ya tabbatar da.
Amin, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan gaba kuma sai dai a daina ambata Alhaji Umaru, sai dai ka ji ana Prof. Insha Allah. To bayan wannan tarihi da masu sauraro suka ji, shi wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje kusan shekara 7 zuwa wannan lokaci faɗi tashi ya ziyarci mafarauta daban-daban. Musamman wannan shiri akwai wasu dattijai waɗanda idan muka ambato su a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, da ma kuma waɗanda ma ba dattijan ba, za a iya cewa karansu ya kai tsaiko a harkar farauta. Ko da mutum biyar ne da zan iya lissafa wanda wannan shiri ya gayyace su, wani muka yi kafa da kafa muka je muka tattauna da su, musamman Alhaji Sa'adu Wali Inda ba wannan shiri ya je ya tattauna da shi. Akwai Sarki Ladiwa Tsamawa, akwai wato Sarkin Dawa Idi Targa a Dawakin Tofa, akwai marigayi Alhaji Baita Gabari, akwai wannan shi yana nan a raye, Malam Umaru a nan cikin Kulkul, Umaru Taza, duk dai ire-irensu. Akwai kuma Malam Isa Duna na Abandi mai bataliya. Wannan shiri duk in ka auna dattijai ne da muka kai musu ziyara, kuma sun ba da gudunmuwa 100% a cikin wannan shiri na Gaishe Kuma Zaje. Sun yi maganganu dangane da zaman lafiya, kuma mukan bi ku har gurin gangamin ku na mafarauta da ake gudanar da taron ku, mukan ɗauko hira da ku ko kuma mu gayyato ku gidan rediyo. Shin wace irin fahimta kai wa wannan shiri na Gaishe Kuma Zaje da muke gabatarwa?
To, alhamdulillah, a wannan gidan rediyo mai albarka Ba abin da za mu ce da su sai mu yi wa Allah godiya, kuma mu yi wa shugabanninsu godiya tun daga babban namba har zuwa ƙaramin namba. Muna yi musu godiya da irin gudunmuwa da suka ba mu a cikin wannan hidima tamu ta farauta. Domin ko ba komai a cikin farauta muna da wasu abubuwa wanda duk mutumin da ya san mafarauci ya san shi akan wannan abun, kamar zumunci, ƙaunar juna, tausayawa juna da zaman lafiya. Idan da mafarauci yake, inda ya cika mafarauci, za ka gani inda yake yana ƙoƙari ya ga ya zauna lafiya kansa da jama'ar da yake tare da su, kuma wa'inda ya sa kuma a yi ƙoƙarin ya ga an zauna lafiya inda yake da zama. To wannan gidan rediyo gaskiyar magana ya taimaka mana wajen ƙara wayar da kai na zaman lafiya a duk inda mafarauci yake, ba a jihar Kano ba, a Najeriya ma baki ɗaya. Sannan na biyu, ya ƙara fahimtar da mutane akan kallon da ake wa farauta ta sigar da ake kallonta ba ta nan take ba. Ma'ana ana kallon farauta kamar wani abu ne ƙasƙantacce, ko kuma masu yinsa ƙasƙantattu ne, to wanda abun ba haka kuma yake ba. Idan mutum na yawo ƙasashen duniya yana ganin manya-manyan mafarauta, musamman ƙasashen Larabawa, za ka ga mafi yawancinsu masu arziki ne, 'ya'yan sarakuna ne. Wasu ƙasashen ma za ga mutum yana gwamna kuma mafarauci ne. To irin wannan dalilai, wannan gidan rediyo yana ƙara wayar da mutane cewa akwai 'yan boko, akwai cikakkun mutane wanda duk mukami da ake riƙewa a ƙasar nan za su iya riƙewa, kuma 'yan farauta ne. To ana ƙara wayar da mutane wanda ba su fuskanci farauta da rabe-rabenta ba. Sannan kuma wannan gidan rediyo yana ƙara mana haɗin kai, domin me kai ɗin nan kana ɗaya daga cikin waɗanda ake wakiltawa su je lungu da saƙo domin abin da mutum ya ji kuma ya gani da idansa. Kai ne wakilin masu sauraro, za ka je ka gano ka kuma sanar. To wannan al'amari ba abin da za mu ce da wannan shugabannin gidan wannan rediyo sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri, da daraktocin wannan gida, da ku kuma da kuke kai kawo a cikin wannan al'amari, Allah ya saka muku da alheri.
Amin. To me za a iya cewa da masoya wanda tun shekarun baya suke ta turo da saƙo, yaushe za a gayyato mana Sarki Umaru na Ƙala, yaushe za a gayyato mana shi? To kuma dama aka ce komai ya farko sai ya ƙarshe, banda ikon Allah yau ga ka a cikin gidan rediyo Kano kai tsaye, wanda a baya ma ai an jijjika a cikin wannan shiri inda ake gudanar da irin gangamin mafarauta, amma su masu sauraro da masoya sun fi so su ji ka kai tsaye a kuma wannan kujera a ɗakin mu da gabatar da shirye-shirye da muke gabatarwa. Me za a iya cewa dangane da su waɗannan masoya?
To alhamdulillahi, Allah ya ƙara annabi wasila da farila da shafa'a fil janna. Ni kan babu abin da zan ce da Allah sai dai in ce alhamdulillah. Dalili, gabar da yamma, kudu da arewa, da inda kafata ma ta je da inda kafata ma bata je ba, ina da masoya. To wannan al'amari ba abu ne kankani ba, abu ne kawai daga Allah. Ba kuma ni wani abu da zan iya cewa Allah sai dai in miƙa godiya ta gare shi da kuma shauran bayan Allah wanda suke ƙaunata tsakani da Allah. Ina wa kowa da kowa fatan alheri. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
To amin. Sarki Umar na ƙara, kafin mu ci gaba a cikin wannan shiri akwai sanarwar rasuwa da za mu sanar, wanda kuma ita ma masoyiyar wannan shiri ce, matar marigayi, wato marigayiya Hajiya Farida Sani Disu, tsohuwar matar Sarkin Daura, giwa Sarkin Daura ce. Ko lokacin da muka je Daura ta yaba da wannan shiri yadda ake gabatar da shi.
Allah matara.
Ta rasu kuma za a yi jana'izar ta a gobe a unguwar Kwana Ɗisa da ƙarfe 9 na safe. Da fatan Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Haka akwai Hajiya A'i Mai Koko wadda take a ƙaramar hukumar Warawa a nan Tilar Kwaɗi, mahaifiyar su marigayi Ado Kwanakara da ɗan Mama Inusa Jagwargwan da wadda ita ma ta rasu a jiya, aka yi jana'izar ta a yau. Da fatan Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Sarki, a fahimtar ka mecece ma farauta ita kanta, abin da ake magana ko wannan shiri abin da ya fi karkata a kai?
To alhamdulillah, kullum nakan faɗa farauta faɗaɗaɗɗen abu ne. Abin da ake nimi faɗaɗaɗɗen abu, abu ne mai girma. Sai dai mutum ya faɗi iya fahimtarsa kuma ya faɗi iya ilimin da ya samu a ciki ko experience ɗin da ya samu a cikinsa. Dalilin da yasa na ce farauta abu ce mai girma, farko dai abu ce mai tarihi, kuma tarihin farauta yana da yawa da al'ada da musulunci. Kullum nakan faɗa sana'a ce wacce muka gaje ta a gurin su Annabi Ismailu alaihi salam, su Sayyidina Hanza. Saboda haka abu ne faɗaɗaɗɗe wanda yana da girman gaske, sai dai a takaita kuma a yi iya ɗan bayani abin da ya sawwaka. A al'adance farauta sana'a ce da ake fita don neman abin da za a ci, don daga baya ne farauta ta zama abin neman kuɗi ko sha'awa, amma da ana fitatta ne don neman abin da za a ci. So mafi yawancin garuruwa a Najeriya nan da sauran ƙasashe za ka ga garuruwan ma mafarauta ne suka kafa garin, sakamakon in sun je suna farauta suna kama naman jeji iri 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 iri, su zo su gyara wani su sayar, su sake komawa su gyara, har su zauna a garin su raya garin, har ma mutane su zo su taru, gari ya zama gari. To saboda haka sannan tana da rabe-rabe kusan kala kusan uku ko huɗu. Rabe-raben farauta shine kamar akwai mutumin da yake maharbi. Shi maharbi in ya je jeji abin da yake so duk abin da ya gani ya gan shi a kwance, ma'ana ya kashe. Saboda haka akwai mutumin da ake cewa ɗan tarko. Shi kuma bi abinci ɗan tarko so yake duk girman abu ya gan shi a hannu, ko giwa ce so yake kama ta ya ɗauko ta ya taho da ita da ranta. To sannan akwai mutanen da ake cewa 'yan kere, wanda za a yawo da kare, a yi kuwa, a yi busa, kuma kowanne da irin dabaru da salo da yake yi don neman kariya ga Ubangiji da halittun da suke cikin daji, da kuma basira ta yadda zai yi wannan farautar tasa. Duk inda maharbi yake yana da wasu ɗabi'o'i wanda al'ada bai cika rasa su ba. Shi maharbi duk inda yake za ka ga mutum ne mai sanda, saboda naman jeji curious yana consciously yake ma'amala, duk abin da ya gani yana duddubawa, yana abin nan. So maharbi sai ya yi dabara, wani gun ganye za ka ɗaɗɗaura a jikinka kayanka ya zama kore, wani gun kaya dole al'ada za ga maharbi ba zai je farin kaya jeji, sai an mata hikima, ka sa bakin kaya kai duhu inda hasken farin wata ba za ka je ba sai ya dan kwanta.
sai an yi wa dabbar ita dabara,
Wannan dabaru shine mafi yawanci maharba suke amfani da shi. Shi kuma ɗan tarko shi ma yana nasa dabarun, tarakuna ne kala-kala sun kai guda 20 wanda za a je a ɗana wani tsuntsu, za a ɗana wani kaza wani kaza a kama. Shi kuma mafarauci na kare da kare yake tafiya, yana horar da karansa akan yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. Ka fahimta? Ina da wani kare da na taɓa yi, in na ya ko ya tsira ido ya ga naman jeji, in na yi tsaki ba zai bi shi ba, saboda wannan training da ya sa cewa ba na son ya bi, in ya bi ba zai kai naman ba, zai kuma wahala, sai tsaki, sai dawo baya, ya yi mun haka, ya dawo baya ya tsaya.
Ya san me ake.
So kowanne da irin dabarun da suke yi da hikinkiminsu. A taƙaice dai ina gani wannan shine fahimta ni a gurina da ne wa farauta, wallahu alam.
Gaskiya ne, tunda ma ai na ji ka faɗi rabe-rabenta ba, da 'yan tarko da 'yan wawa ma ko?
Eh, duk ne ta kara.
Eh, da kuma su ragowar dai.
Na.
To ya yanayin farautar ko me bambancin farautar damuna da ta rani yanzu dai a lokacin damuna?
To bambancin farautar damuna da ta rani, shi ta rani ciyawa ta bushe. Ka fahimce ni? Damuna da koren ganye nama zai saurin ɓuya, musamman inda kare za ka ga ba duk dabba ba ce ake samu. Akwai ƙwarin da kamar an fi samun su da damuna ma yawanci. Yanzu kamar damo, In kana neman damo yanzu da duk inda ka bi yanzu hakan nan zaka dinga ka in gun da yake ne zaka yi ta kama shi, ka gane? Saboda yana fito yana cin abinci, kuma in ya ci wannan abinci zai yi kitse. Normally da damuna zaka ga in an kashe shi da kitse da yawa a jikinsa, ka fahimta? So in mutum mai sha'awar ne zaka gani yana yi da damunar, amma mafi son farauta da rani shine inda ciyawa inda take ma in an ga dama za a dan sa wuta a ƙone ta, naman zai fito sarari, karan ba zai sha wuya ba, mai karan ba zai sha wuya ba. Amma da damuna za ka ga yayi yayi yawa, kuma akwai kamar ruwa, za a iya tafiya a yi ruwa. So wannan gaskiya ya fi sauƙi ga mai harbi.
Shi ne na kan ga kamar a farautar da aka je ta jihar Neja, na gani da idona shi ta wannan bambancin, zaka ga akwai shukoki kan a shiga da bakin daji inda za ku fara farautar, saboda shuke-shuken al'umma an yi zubi kar a yi musu barna. To har yanzu dai maganar farauta muke, ba ma mu shigo kan fagen ma yadda ka samu kanka a farauta ba. Kuma masu sauraro kuma da wanda suke bibiyar wannan shiri na Gaishe Kuma Zane, waɗanda kuma ba su san ma mecece farauta ba dai suna ji dai ana farauta, kuma harka farauta tana ba su sha'awa. Abin da yake ba su mamaki, a wani sirri da kuke wa karnukan ku ne yakan bambanta karnukan mafarauta da irin kare da ake ajiya a unguwa don gadi. Sai a ringa cewa kamar ku karnukan ku na mafarauta ba su fiye haushi ba. Wani irin ɗabi'u kuke koya musu ne?
To abin da yake faruwa, discipline. Shi karan farauta ana koya masa discipline, yana da kamar me zan ce?
Horo.
Horo, exactly. Yana da horo da tarbiyya, ka gane ko? Kuma wata tarbiyyar koya masa ake yi, ka fahimta? Koya masa ake. Shi kare ba ka da dabba mai saurin ɗau gane abu, ka gane ko? Yanzu kwanan nan ina kiwon awaki a gidana, ina da awaki, sai ake fita da su. Yaron kawai sai rana ɗaya ya ce ai yanzu ba zai dinga samu ba, wancan wanda yake kokorowa ya kokoro ya yawo da su a estate din, ya ce ba sa, an hana shi ya zo gun. So ba zai toni kuma dan purposely nawa ba, tunda nawa ba su da yawa. Sai na sami yaro na Faruku, na ce Faruku, wani kiwo ne da ni, ana ce masa Hankaka a gida, dan ƙarami ne. Sai na ce Faruku, ya ce na dinga fita da awakin nan kana kai shi ya koya musu kiwo, dan ƙarami ne. Sai Faruku ya sa man zare a wuyansa ya riƙe, ya kora awakin gun da yake so su je, sai kai su, ka gane? Sai su ci su ci su ci. Da time yayi na Faruku zai da su, sai da su sau biyu ma ko sau uku. Da ya ga an buɗe gurin, karan zai zo ya tsaya a bakin gate, ana buɗewa zai tafi ya kora su, in time yayi ya koro su. So yana da saurin gane abubuwa gaskiya fiye da. Sannan Allah ya masa baiwa. Kare in muka na farauta, idan muka rasa ruwa, kamar rana ta yi ta yi, kowa ya galabaita, to karanka in ya sa gabansa ya gabas, duk kiran duniya da za ka yi man ba zai dawo ba. To ruwa ya gano, ka fahimta? Da kan mu za su to karnukan nan sun jiyo kanshi ruwa. Kaga a hankali a fahimta da ni da kai za mu ce ruwa ba ya da wani kanshi a al'ada misali. To amma shi Allah ya lamunce masa, in ya je wannan zai sab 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 sab, sai mi tabin sa, mi tabin sa, mi tabin sa, mun je mun sha ruwan nan. In ba ma buƙatar ruwan, shi ba zai saurare mu ba, sai ya je ya sha ruwan ya biyo ka. Sannan sawu, yanzu in na taka sawu kare na, ina zuwa da shi farauta, in na ɓace mar sawu na zai shinshina, duk inda nake sai ya nemo ni. To ka Ta baiwa ce ta Ubangiji, baiwa ce Allah ya musu.
Saboda sabo. Eh. To na kan ji kuna ambata wani abu wai birki birki, ni birgin nan da ake ta ambatar sa na kasa gane menene shi birgin nan.
Yawwa, to abubuwa guda biyu ne ko uku, ko in ce suna da yawa, amma tun da ta wannan sigar muka fara, bara mu fara ba da bayani a kansa. Akwai abin da ake cewa birgi, akwai abin da ake cewa tsaraka. Ka fahimta?
Na.
Ita tsaraka, ka fahimta, wani abu ne da ake roƙon Allah da shi a jeji, ko addu'a ko ciyawa ko wani magani, wanda in dai da naman jejin a gurin sai ya fito, sai an kama shi. Sai dai in kwanansa bai kare ba a gansu ga sunan barja, kayya kayya, abu wannan ya sha a yanka wannan, abu wannan, ka fahimta? To wannan shi ake cewa tsaraka.
Abin da za a samu naman wadatacce inda shi ya fito. Ka fahimta?
Na.
Sannan akwai abin da ake cewa birgi. Shi kuma birgi, duk mutumin da yake bin daji in ba da tsaraka haka zai je ta wahala. I can remember wata rana mun tafi farauta, wasu sun gaba wajen kwanansu 3 ko nama ba su kama ba, abincin da za su sai da ya nemi ya wahala.
To fa.
Sai da suka kira ni, wani iya abinci kaza kaza kaza, na tura musu da kuɗi, na ce a sai abinci. Yaushe za ka zo? Na ce lokaci kaza. Dan Allah ka taho. Wallahi ran da na je ga mun tare nan da shi muka je farauta. Ran da na je suka ce a ka taho ka gaji, bari ka je farauta mu bari sai gobe. Goben da muka tafi mun je ƙarfe 1 da wani abu muka shiga jejin, ba mu fara farautar bai da muka kai azahar. Amma ran da muka tsaya a gurin a gaban sa nace to mi sallah tun da azhar ta muka yi sallah muka kama jeji. Magariba ba ta da muka kama gada kusan 7 ko 8 da juda guda ɗaya. Kuma a gaban su ne addu'a, na ɗauko duk abin da ya kamata na yi na yi, ba mu dawo hannunmu ba. So ka gani da kansu suka gano cewa akwai bambanci na ita tsaraka. To haka shi kuma birgi, al'ada ta ɗabi'a ta naman jeji, wani kakan iya taɓa shi aljanu sun shafe shi ya ba da matsala. Za ka iya tafiya da wani yaro ya bi ta tsallaka wani abu na aljanu ya rikice. Za a iya kama wani naman jeji ya wani shi'umanci. To wannan shi'umancin da zai yi, in ka ɗauko birgi, in turare ne kai masa, in na shaƙa ne ka shafa masa, in na zuba ne ka zuba masa, in na fesa ne kai masa, tarau ka ci lilis. Ko aljanin ne ko dai ya tafi ko ka yanka shi.
Wato sai da ka fahimtar da ni kuma sai ni ma na gane duk abin da ake nufi. Duk waɗannan abubuwan da kusan ka faɗa na gani a jihar Neja. Farautar nan da ake ta ƙasa da ƙasa. An yi yawon farko mutanen Kebbi da Sokoto, duk yawon da aka yi su suka ringa keluwan nama.
Haka ne.
Farauta ta biyu akwai sarkin dawa a Duwal ne. Yake cewa to yau fa ba zama, kowa ya tashi ya kalli gabas.
Duk wanda ya fi ka tsara ka fi
Ya addu'a, ya dan abubuwan su dai na mafarauta, ya ce Gwangwazo ba za mu dawo yau ba haka ba. Yana dawowa sai na gan shi da mazo a kafaɗa. Sannan shi kansa Alhaji Atiku yake cewa mafarauta to ku yi haƙuri, yau daji zai taɓa mutane, za a samu nama, amma duk wanda Allah ya sa daji ya taɓa shi za dai a yi masa abin da za a taimaka masa. To shine a nan nima na ga an yi birgin wani, an ɗauko shi ko magana baya yi, an ɗoro shi a babur.
Ana zuba mai
Ana mai hayaƙi, nan da nan kuma sai gashi ya dawo hayyacinsa.
To haka abubuwan suke. Yanzu sai ka tuna min wani abu, akwai wani abu da ya faru, wani babban soja ne maharbi. Sai muna zaune da shi sai ce min kai sarki, wannan abin da kuke wani tsara, ni ban fa yadda da tsaraka ba, kawai in na je in kashe nama, inda nama kashe shi zan yi. Ka gane ko? Na ce masa a'a, akwai magani. Mun jima muna maganganu da shi. Sai ta kai baka ganin a yi turare nama ya to, sai ce oke zan iya yadda, amma abin da ni zan yadda da shi shine kawai ciyawar da kuke sawa ku yi turaren naman ya zo, naman jejin ne yake son ƙanshinta. Sai na yi dariya, ya ke yarda da maganin kwata-kwata, ka gane? Amma at the end kuma sai ya yarda cewa eh, shi zai iya yarda ciyawar da mu za mu sa kawai naman yana jin ƙanshinta ne. To in har zama zai ji ƙanshinta, to mu ne muke nema nama.
Gaskiya.
To daga baya dai kuma sai ya gamsu, ya gane. Inda sun je wata farauta wajen kwanan su 7, shi mun tare mun taɓa zuwa garin, wani irin gari ne, wani lungu, hawa ne, hawa ne, hawa hawa. Je farautar nan, wallahi mu ma shekarar da muka je farauta, Allah ne ba za mu da kare muka je da siyo zaiti muka tafi, duk jama'an mu na da gundi da Tukuntawa muka tafi, ana cewa garin Buzai. Wallahi muna kan mota aka ce jama'a ku sako, suka yi hawa ne ga shi nan mota ta hau, in ba mota ma faɗuwa za ta yi wallahi.
Tsauni kenan da kuke
Billahi allazi la ilaha illa huwa, motar nan ta yi baya kayya kayya, direban nan da yake ya san hanya ya waiga ya ga ba yadda za in ya taka birki kifa yi, kuma kanta Dole ya dubi wani ice ya buga a gungun.
Kifa za a Wallahi.
Mu mun san da nama a gurin, mu ma shekarar da muka je tarko ne hana mu muka saki ni farauta a gurin. Amma da nama haka mun kakkama har ga da an kama da rai a wannan lokacin.
To shi ne ya je gun kwanan su 4 da shi da wani suka je farauta ba su kama komai ba. So gaskiya burgi da tsaraka tabbas ne, kai ma ka gano.
Na gani, na ga.
To alhamdulillah.
Na ga zahiri gaskiya a wannan jiha ta Naija da irin abubuwan da suka faru.
Masha Allah.
To masu sauraron shirin Gaishe Ku Mazaje, a daidai wannan lokaci da kuke sauraron gidan rediyon jihar Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM, mita 89.3 a matsakaicin zango da kuma mita 412 a zangon AM, inda kuke jin bayani dangane da ita kanta farautar, inda har yanzu ma ba mu shiga yadda shi kansa Alhaji Umar ya samu kansa a farauta ba da lokacin da ya fara farauta ba. To muna magana farauta, masu bibiyar mu a shafin yanar gizo akwai hotunan ka da suke yawo a shafin yanar gizo, musamman a Facebook da kuma dandalin sada zumunta daban-daban na WhatsApp, na mafarauta daban-daban da na maharba. A wannan tambayar da za mu yi, shin yanzu farautar Alhaji Umaru na ƙara ina ya fi karkata a kanta ne?
To gaskiya ni yanzu maharbi ne. Eh, na fi karkata a harbi. Ni ma na fi son in ganta a kwance. Ko giwa ce na fi son in ganta a kwance.
Ba za ta yi wahala ba.
A in dai da rai da lafiya, to in Allah ya yarda, eh, ko giwa ce ta kwanta.
Baushe mai barin wuta.
Yawwa.
To yanzu za mu shiga shi kansa makasudin ma wannan shirin, abin da ya tara mu a daidai wannan lokaci, yadda ka tsinci kanka a harkar farauta, daga wata shekara, ɗan kana shekara nawa ka fara harkar farauta?
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ko da yaushe ina yin shiri nakan faɗa ni al'amari na kawai daga Allah ne. Baiwa ce Ubangiji subhanahu wata'ala da yake raba ya ba wa kowa abun da ya ga dama ya ba wa kowa, ni ma ya raba ya bani. Idan zan ba da tarihi na da yadda na shiga farauta da irin gwagwarmayar da ne da abubuwan da na yi experiencing a cikinta, kawai sarautar Allah da taimakon Ubangiji shi ne ya sa ni na kai inda na kai. Farko dai ni aƙalla na kai shekara 40 na farauta. Aƙalla na kai 40 years ina farauta, in which na mafi, amma dai ka bar shi na kai shekara A taƙaice.
A taƙaice.
Saboda haka na yi wani irin experience wanda ba kowane mafarauci ba ne ya sami irin wannan. Shi yasa ko da yaushe na kalli al'amarin kawai na san daga Ubangiji ne, sai dai mu Allah godiya. Ni na fara farautar ne da mage.
Towa.
Mage nake ɗauka in tafi da ita gonaki, in sake ta tana bi na tana kama min bera a daji. Bayan na yi haka ni a kaina na samu wasu ƙanne da abokai na koya musu muke yi. Kaga kuwa wannan al'amari, saboda a lokacin ina ƙarami ba zan iya ɗauko kare in ajiye a gidanmu ba, zan iya wani abu, amma mage ko wani gida da ita a kwali za mu sa mu ɗauka mu tafi da 'yan butocin ruwanmu. Akwai wani kamfanin buta a Sharaɗa nan wajen gadar jirgin nan, nan za mu je mu sake su su kama, mu yayyanka, mu to musu da su mu gyara, ba ci ma muke ba.
Su beraye.
Beraye za mu gyara maguna. To kaga mutumin da ya fara da wannan zai samu ilimin muka da yawa. To daga nan kuma ina tafiye-tafiye na ziyare-ziyaren 'yan uwa a can ƙauyuka, na sassaba da mafarauta. Sannan abin da ya ƙara sa ni na san mafarauta kuma na yi yawo over, tun ma duniya ni bata san ni ba, na yawon daji, na shiga lungu da saƙo a farauta. Sakamakon ni almajiri ne gaskiya, kuma na zauna da almajirai. 80% na rayuwata da na taso ina ƙarami almajirai ne, kuma almajirai na gurare daban-daban, da kwato Sokoto ne, Zamfara, Maiduguri, ina ne, suna karatu.
Wasu a nan makaranta allon, wasu a aza makarantun allo. In muka haɗu da wannan ya ce a akwai wani mun zauna da shi a Potiskum yana gu kaza, in muka je mu tarar ɗan
Na makaranta allo ta gashi.
So daga wannan sai muka saba da su. Ni da suka ga na fi karkata ɓangaren farauta, to in sun zauna za mu yi hira, ce a garinmu Sokoto ƙauye kaza akwai wani mafarauci sunansa wani kaza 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 kaza, su ban labarinsa da hatsabibancinsa. Ni ma in sun je sai su bashi labari na, da ni da shi sai mu zama muna Allah Allah Ga juna.
ku ga juna.
So in wani abu ya tashi ko na ɓangaren karatu, sun yi sauka alkur'ani, za a je a yi sauka in bi su, ko za a yi wancan suna su gaya min in bi su. To a haka na yawo tun ina ƙarami sosai. To ni daga nan na fara, na fara, na fara har na kai inda na kai.
To sarki, kusan dai zan ce masu sauraro bayanan da ake yi mana ɗan takaita su, tunda dai farauta.
To abin da ya sa in mun ce, in misali an ce za a faɗi tarihin, sai mu kwana mu yi mu kwana, tunda abu ne aka yi shi shekaru da yawa, da abin da aka ce shekaru kusan 40 ana yin sa, ai kaga za a haɗu da abubuwa. To suru wannan na haɗu da mafarauta guri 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 guri.
Da kai kanka ma kenan wasu abubuwan ma ka manta su.
Ba zan iya tunawa ba.
Da shekarun da yawa.
Ka gane, za mu je mu haɗu da wannan, mu tafi da wannan, mu haɗu da wannan, mu je nan, mu je nan. So a wannan sai na san gurare da yawa. Yanzu sau da yawa sakamakon samun wayan nan, wani lungun ma sai yanzu an ga hotona, ka gane, irin wasu lunguna ko wasu jihohi kamar Nijar ɗin nan, ka gane, sai mutum ya gani. Kwanaki wani ya kira ni ce ni hotonka na gani a Facebook, nake cewa dama kana nan da rai. To da rabona da gurinsu ya fi shekara 35 tun ina ƙarami. Na je garin na zauna, na tarar da shi wannan wanda aka haɗa mu da shi, wani hatsabibi ne, muka dingi farauta, muka zo muka kaso nama, muka kaso, muka zo muka zube, zama muke abin kallo. Saboda ni ina da naci, duk abin da zan yi a duniya da gaske nake yin sa. Haka Allah ya halice ni, duk abin da zan yi shi to zan yi shi da gaske, kuma Allah yana tallafa mu.
Kuma mai sauraro zai mamaki, gashi dai a ƙarshen matakin karatu an kammala masters shekarun baya, sai mamaki dama kamar yadda kai bayani a baya ana samun mafarauta 'yan boko, ka faɗa akwai gwamnoni, akwai 'yan majalisu, akwai kansiloli, ana samu. To kuma gashi ya ake kake haɗa wannan karatu da kuma farauta, ya abin yake ne?
To gaskiya ne, mutane da yawa in aka ji ne karatu mai zurfi ana al'ajabi. To kamar yadda na faɗa ma, ni Allah ya halicce ni mutum ne mai hazaƙa akan duk abin da na sa a gaba. Ko me duk wanda ya san in ka gaya mar sarki ya sa abu a kaza, to zan yi iyayi na sai ka ga na samu nasara a kan abin daidai gwargwado. So wannan abin shi ya taimaka mun na dage in shiga nan in shiga nan. To kuma duk da wannan sabgata ina da tsari, har yanzu nan da ka gani ina da plan. Tsarin da nake da shi ni duk abin da zan yi zan zage in yi shi, amma wannan abun ba zai hana wannan abun ba. Wannan abun ba, tun ina ƙarami na fara farauta, ban kai shekara 10 ba na fara farauta. Amma a wannan lokacin ba na fashin islamiyya, ba na fashin makaranta allo, ba na fashin boko. A lokacin Aminu Kano Community Commercial College kamar ita ce private school da ake biya. Duk 'ya'yan manyan ƙasar nan da kai sani, gidan Sami Ɗanta ta gidan Siya Karabi, duk kusan da su.
Dama kusa da kusa ne gurin.
Lokacin 'ya'yan 'yan kasuwa ana sa su dan commercial school ce, mutum yana business. Haka inyamuran nan na Sabon Gari, manya manyan inyamuran nan duk tare muka yi karatu da su. So ni ina wani abu ba na sa wani abu a ciki. Sannan ka san na wannan ɓangare ba za kuma ka san ina yin wannan ba. Yanzu wanda bai san ina farauta ba, harkar aiki ce ta haɗa mu da shi, ba yadda zai san ina farauta. Kawai ka zo dan boko ne, ni ma dan boko ne mai harkar bokon mu. Ka san ni dan farauta ne mai harkar, ka san ni almajiri ne mai harkar almajircin mu, ka gane? To abin da yasa ina da tsari, lokacin makaranta allo in tafi, lokacin islamiyya in tafi, lokacin boko in tafi. Mahaifinmu kuma yana da kula, saboda duk gidan mai yan boko ne, ba wanda yake farauta, ka fahimce ni? Amma babanmu lurar da yake da ni, ka gane, dan san da na fara ana zuwa ce ai Umar kaza, Umar kaza, Umar kaza, ka gane? Wata ran har na to sai ce Umar, na zo na gaishe shi, yana cikin mutane, sai kalle ne ce kai Ya kalle sai ce Umar faɗan tara ne. Ka gane yana so, it's like yana so ya ce ɗan daba ne. Ka gane ta wancan lokacin.
Ta wancan dabar.
Sai ce ɗan tara ne, sai aka sa dariya, ya ce ne ɗan tara. Ya ce to yanzu nan ni na ga kamar farauta yake zuwa. Aka sa dariya, sai aka ce sai wani ya ce ma ai Alhaji ba Umar ba shi da matsala. Sai ce eh, ni ma na san ba shi da matsala. Sai fara bi na, na je na dawo daga makaranta a luzu, ina kake, wace sura, wace aya, karanto min kaza, in ka kama sake ta, kamo kaza, ya ga ina Boko ina ka je, ni a kan mahaifinmu na san cewa da ake sawa na littafi, in ka je a allo a rubuta yau sha kaza ga watan kaza, yana nuna ka zo ranar ne.
Duk yana bibiya.
Kawai ina rubutawa ban sani ba, amma babanmu in na zo sai ya duba ya ce ok, date ɗin haka ne, yau 13 ga wata, ka gane? Sai na gano ok, yana duba ya ga na ce na je makaranta yau, date ɗin ya yi daidai da ranar. Ka fahimta ai, zai gani. Sannan dare yayi zan shigo da kowa yake kwanciya in kwanciya ta. So ni ina gaskiya tsara abubuwa na, ko aikin gwamnati da nake yi ina Abuja, da sati nakan zo Kano. Daga baya na yi tunani ga zuwa Kano ya min yawa, na gaji, sai na ce to in yi dabara mana. Lokacin ina da karnuka, karnuka na tara dewa, sai in ɗiba sai in kai su na sai na kai su Nasarawa.
Tun da tafi kusa da Abuja.
Tafi kusa da Abuja. Lokacin ma nawa yake biya zuwa Kefi ba kamar bai fi ₦100 ba. Sai kawai in hau mota ran Juma'a, in an tashi daga ofis sai in hau mota sai Kefi. Sun je da karnuka da yaran mu dama a can, ni farautan mu Juma'a, Asabar, Ladi. Dan Litinin sassafe ƙarfe 6 na gama kintsa, an gama gyara min nama, in a kwali ne an sa an daddaure, sai Abuja. Da na zo gida kawai ajiye nama zan yi sai ofis. So gaskiya ni ina da tsari ne wallahi, duk abin da zan yi ina tsara kaina rayuwa. To wannan abin shi yasa abubuwa da yawa na yi, za ga yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza at the same time. Ko karatun na faɗa ma yadda ne karatu na a kusa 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 ne, ba wai in wannan shekara 7 ban ba, a'a, ina wannan ne na gama shekara ɗaya in wuce, in wuce.
Da an kammala wannan.
Kawai da abin da shi yasa na ce ni abu al'amari na kawai daga Allah ne wallahi.
Na'am. A bayaninka na baya na ji ka ce ku duk zuri'a ku ba wanda yake farauta.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu kai kake wannan farauta har aka sahara aka yi suna a cikin wannan harka.
Gaskiya ne.
To ‘ya'ya fa, za mu iya cewa shin akwai ‘ya'ya da suka gaje ka a cikin wannan harka?
Gaskiya ne. To ni gaskiyar magana, in dai ɗaya gana ya kai shekara 8 to yana zuwa daji. In ka gan shi ka ce ma Baushi ala buɗa. In ka zaunar da shi a nan kujerar da nake, ka ce ina kuka je farauta, zai faɗa ma mun je hu kaza, mun je hu kaza, me ka gani, zai faɗa ma zahiri. Muna Katsina nan mun je wata farauta da Usman. Usman lokacin shekarar zana 8, a filin Allah aka koro zomo. Wallahi saboda dariya ta Usman, ka san zomo fito da mu, ka san su kamar Nijar ne, filin Allah zomo na gudu. Zoman ya wahalar da mu, muka bi shi, muka bi shi, ya tafi wata masara ƙasa ya shiga, muka sake koro shi ya zo ya tadda mu a filin Allah. Zoman nan yana doso mai na kallo Usman, na ce za ka iya jifa? Ya ce i. Ce to in ya zo jefa da keransa a hannu.
Yawa.
Ya zo ya haka ya jefa sai ya faɗi. To gaskiya ni ina zuwa da 'ya'yana farauta, kuma yadda nake da tsari haka nake wa 'ya'yana. Ba wai kawai na farko dai ɗana ba zai bi kowa farauta ba.
Sake su kawai.
An kaga ɗana je farauta, in ba ni na je ba mun tare ne. Ba wanda yake bi farauta sai ni, na farko kenan. Sannan na biyu, ɗana yadda na yi karatu na Arabi, na boko, duk abubuwa da ake yi, shi ma haka na ɗora shi. Sannan na uku, ɗana yanzu in ka zauna da shi ba zai ma hira farauta ba, ko a makaranta ko a wani abu, ba ruwansu. Kawai sun ɗauki abin mun je mun yi, mu muke yi, mu muka sani. Ka fahimta? Sannan ba na ba su wata dama su yi wata ma'amala ta farauta haka kai tsaye.
A karan kansu.
Yawwa. Sannan lokacin ba ma yin, ba na zuwa yayana farauta ana makaranta, sai an yi hutu. In kamar aka yi hutu ba mu je farauta ba, Aka ga ya kusa karewa, to an dinga sai a turo ƙaramin a ce, "Abba, gashi hutun zai ƙare, ran kaza zai ƙare, shaura kwana kaza ba mu je jeji ba." To kaga sanin cewa ba koyaushe ake zuwa ba, suna ganin cewa to time ɗin da suke da chance zai je. Ka fahimta ai? Sannan ba na cewa mutum dole. Abin da dai nake so, su samu ilimin, su samu gogewar wacce a rayuwarsu sai ta taimake su, saboda ilimi da ake samu a farauta ba ilimi ne da zaka samu a aji ba. Ka fahimce ni?
Na'am.
Ilimi ne da mutum zai dinga rayuwa ba ido rufe ba, ido buɗe. Ilimi ne da zai saba da jama'a. Ilimi ne da zai san rayuwa. Ilimi ne da zai ƙara hankali da sanin girman Allah da halittar Allah da yadda Allah yake tsarinsa a cikin daji. Za ka ga abubuwa da yawa wanda kai da kanka ba sai an gaya ma, za ka koma ka ga wa Allah, ka ga jinjina wa Ubangiji akan sarautarsa. Ka ga wannan dabba sai ta kashe wannan za ta rayu, wannan sai ta kashe wannan za ta rayu, wannan ta cinye wannan, wannan kuma in ta koma gun wannan ba za ta iya zuwa a ci ta ba, kamar ana tana samun protection daga wannan dabbar. Ka gane? Ka ga mutane wanda da hankalinsu ga muntar nan, wani mutum alhamdu shine kamar guide din mu mun shiga kamar harbi. Su Isiyaku suke gaya mana an sai mana sababur, an sai mana gida, manyan masu arziki na Maiduguri mafarauta suka sai masa, suka ce dan Allah ya dawo gari ya zauna, in za a farauta a dinga zuwa da shi. Ta fahimce ni? In ya je kuma ga babur, ya je ya farautar ya dawo Najeriya zauna a Maiduguri. Wallahi ya ƙi yadda, shi ya fi son rayuwar jejin. Gashi nan sanda muka je garin muna tambayar ruwa, jarka guda da aka faɗi kuɗin da ake sayarwa na ƙasarsu, da muka lissafa wajen 1,300 ne jarkar guda.
Tofa.
In tafiya aka yi a kafa, sai in iyalinsa suka tafi tun safe, ba za su dawo ba sai ƙarfe 6 na yamma, 6 na safe sai 6 na yamma za su dawo ruwan a jakuna.
a samu
Amma ya ƙi yadda ya dawo gari da iyalinsa ya zauna, saboda shi wannan rayuwar ita yake so. Wallahi saboda macizai a garin, zare suke ɗaurawa lilo haka, za ka ga an ɗaura shi a kafa. Wata ran na tambaya, ni ba na ganin abu in ban sani ba in shiru. Na ce, "Ah, wani sa alhamdu me yasa suke sa lilo?" To shi ba ma ya jin Hausa sosai, dan yana jin dan shi wa Arab haka. Sai na Isiyakun yake gaya min cewa wallahi maganin maciji ne suke ɗaɗɗaurawa, saboda macizai sun yawa.
In ya raɓo ma ba zai tasiri ba.
To irin wannan rayuwar mutum kai kana tsoron ranka, ko jariri ne ya san ɗaura ma lilan kan maciji ya sare shi, amma ya ƙi zaman gari. So a nan Allah ya yi shi, a nan yake son ya rayu, a nan ka gane duk ba wannan ilimi ne na sanin Ubangiji ba. Allah ya datar da mu.
Amin. To gashi lokaci yana ta hararo mu tun daga lokacin ko ma in ce tun da safe da aka fara sanarwa za ka shigo cikin wannan shiri. Masu sauraro wasu suke bugo waya, "Abdulkadir Gwangwazo, dan Allah dan Annabi a taimaka a shigo da mu dan mu gaisa da Sarki Umar na ƙara koyi masa fatan alheri." Saƙonni ga sanan tun da yanzu muka fara wannan shiri, saƙonni suke ta shigowa da kuma masu bugo waya. Kuma muna ƙara sanarwa da masu sauraro cewa za a yi jana'izar Hajiya Farida Sani Iso, tsohuwar matar Sarkin Daura, wato wadda Allah ya mata rasuwa a garin yau. Za a yi jana'izar ta a gobe da ƙarfe 9 na safe a unguwar Kwanar Iso. Da fatan Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Akwai kuma za mu iya cewa Sani Musa Ƙofar Wambai, idan kana tare da mu, akwai waƙa da shi mai ƙaho ɗan mutanen Tudun Wada da yi, wanda ya ce shi kamar gudunmuwa ce a cikin shirinmu na gaishe ku mazaje na yau, wanda Ummo mai ƙaho ne ya ce to ga Sani Musa, idan kana biye da mu ka sako mana wannan waƙar. To ai waƙar nan ita ma tana tare da mu a daidai nan gurin, kuma za mu iya saka ta daga nan gurin. Shi ma ya ce gudunmuwarsa ce.
Na ce sallama ala ya Musa, sallama ala min Dauda maɗaukaki, bako babu sallama. Na kai sallama magaro sarkin dawa mutum mai jidda Umaru na kala. Na lihudin Kano Alhaji Tijjani Sarki Alhaji Kallubugi na gaje daga dashin birni, rabbana ya gafarta masa. Kura uwar gidan aibu babban dutse kana gidanka na bara na Sa'adu Wali Dabawa.
Rosan dukan kokara da saran adda ba duk maza su kan jure ba. Wataran waɗansu ne ba mu ba a wani da na sa. Rediyo Kano kaɗan na in biya mu ba farka. Kura uwar gidan aiki godiya ba ta kare ba.
To, wannan ita ce waƙa Ummo mai ƙahon busawa ya yi. Muna godiya da wannan waƙa. Ƙarfe 12 saura minti 10, kuma ga lokaci ya fara gangaro mana. Akwai lambar ta shirin gaishe kuma zaje 07030180363, 07030183063 ita ce lambar da za ku iya samu. Akwai Inusa Coach wanda yana can jihar Ido ne, ya ce ne yana maka fatan alheri.
To ina ansa Inusa Coach mai kundin tarihi.
Eh, akwai kuma Baballe da jama'ar Katsina sun ce sai ne maka fatan alheri, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To ina gaishe da mutanen Katsina maza da mata.
Sannan wannan maganar da Malam Umar yake yi a dajin Awowa ne, Ogun State, ranar da guzurin mu ya ƙare da ni da Sarki Lukmanu da Mato Jikan Ayya. Sabo daga Sarki Lukmanu Fanshekara, fatan alheri.
To alhamdulillah. Ana huda mai kare.
Eh,
gaskiya ne.
Sannan wannan shi kuma ce sarki ya taɓa ziyartar mu, kare na ya yi haushi, sarki ya yi wa karen tsawa, karen wuni ya bai kuma haushi ba, wai menene sirrin? Daga Usman ba a sabon shekara.
Ba wasa, to ina to sai mun haɗu ma tattauna Allah. Yawa.
Yawa. To sakonnin da ya gasu nan da yawa, bari mu ɗaga wannan wayar. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam. Abdulkadir, barka da dare.
Yawa, barkanmu da dare, wane ne akan layi?
Kana magana da Usaini ne ba san kiran mafarautan jihar Kano.
To muna tare da kai.
Ina yi wa babban bako Alhaji Umar na tsana farin mutum mutum mai jidda. Farautarsa ta fi an gana sai mota mai farauta da Laraba a kan maka. Na Alhaji ɗan Mutari sun ne masa barka da shigowa wannan fili. Ubangiji Allah ya saka mana da alkhairi domin ya wayarwa da mafarauta kai na birni da na ƙauyuka. Allah ya mai da shi gida lafiya.
To amin, muna godiya Usaini Nefa.
To alhamdulillah sai kira, muna godiya, Allah bar zumunci.
Akwai Sarki Ronald Fage, shi ma yana maka fatan alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin amin Ronald.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Kadin Salisu Gwangwazo, barka da warhaka. Muna wa sarki Malam Umaru na ƙala barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka. Sunana ya Ma'audu Dan Dishi.
To ya Ma'audu Dan Dishi.
To a madadin jagora Sarkin Dawa Lukmanu muna wa Malam Umar barka da shigowa. Mun daɗe muna sa ran shigowa da shi kai tsaye a tattauna, duk da dai muna ɗan dai jifa jifa a cikin shirin. Yau dai an ba shi dama, kuma sarki ya daɗe, Sarki Lukman ya daɗe yana ba mu tarihin gwagwarmayar da suka yi ta farauta. Muna mai kyakkyawan fatan alkhairi da fatan Allah ya sa ya koma gida lafiya. Sunana ya Ma'audu Dan Dishi.
To ya Ma'audu Dan Dishi, muna godiya, kuma muna fata idan mai sauraro yana biye da mu a sannan a hankali ba ma a ji irin farautar da sarki ya sha wahala ba, ya haɗu da abubuwan abin al'ajabi na barazana wanda idan ya tuna baya manta da wannan abubuwan. Sannan kuma akwai farautar da ya ci nama, ya yi dakon naman, har ma suke cewa wasu naman ma rababbarewa suka dinga yi. To a nan gaba a biyo mu bashi da kuma Farautar Saudiya nan, kuna dai ji yadda Usaini Nefa yake cewa farautar su tafi angara sai nama. Wato sai mota kai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alƙadir Sani Gwangwazo, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barkanmu da daidai wannan lokaci.
Dan Juma mai shago ko kai ne daga karamar hukumar Sanya.
To, dan mutanen Tsanya, dan Juma, muna tare da kai.
Yau babban wannan kamu da kuka yi na Alhaji Umar na Kala ne mai fata kyakkyawan fata alkhairi.
To, ina ansa.
Tabbas na ji yadda kai mana rabe-rabe na farauta. To mu ma dai muna dan taɓa ta kaɗan kaɗan a nan dai kan kewayen mu haka. Dan muna haɗuwa da wasu mutanen ku na nan cikin gari.
Oh, masha Allah.
Tabbas ne ma fata alkhairi, Allah bai da kai gida lafiya. Kai ma mai shago ko kai akwai wani ma'abocin sauraron ku, Alhaji Sani mai gore da ke jimayan Katsina, ya ce muku fata alkhairi.
To, muna masa muwa fatan alkhairi. Akwai kuma yaya boss mai kare mai doki, shi ma da maka fatan alkhairi, ya ce Allah ya mai da kai gida lafiya.
To yaya bas, ina godiya.
Akwai saƙon ya ce ina wa Alhaji Dan Muntari barka da dare da kuma Sarki Umar na ƙara aiki na Hizba ya riƙe ni, ina bakin aiki, wato Dan Bala.
To, Dan Bala mai ƙarfi.
Eh.
Ai amini na ne, kuma tare duk muka fara wannan harkokin da su.
To, masha Allah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Barka da aiki, Abdul Kadir.
Yawwa, barkan mu dai.
Ina kana magana da Sila Alfa Sharar Arze.
To, Sili daga unguwar Arzi.
Eh, ina yi wa babban bako barka da zuwa.
Masha Allah.
Yau babban bako ya taɓa farauta da Alukwara.
Tafa. Babban aiki. Ina ga wannan amsar ka bi mu bashinta duba da yanayin lokaci, amma dai sarki zai ɗan ce wani abu kaɗan na rabin minti.
To alhamdulillah, Alhaji Alikwara, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Mun sabonmu da shi ba wai sabo ne na yanzu ba, sabo ne tsohon sabo gaskiya. Iyayen gidanmu Alhaji Sa'adu Wali da Shehu Zaiti su suka fara kai mu ƙasar Bauchi farauta. Shi kuma Alhaji Ali Kwara ɗan Azare ne, yana ƙarƙashin Bauchi State.
Ai ina ga sarki, duba da yanayin
lokaci muke zuwa da su daji.
Baucin nan farautar gabas, sai za mu zo mu taɓo gabas ɗin nan ma da mutanen ka na gabas ɗin nan. Duba da yanayin lokaci, masu bugo waya kuma ku yi mana abuwa, abinda aka ɗibar mana a cikin wannan shiri ya riga ya ƙare.